A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Sallallahu ala rasulil karim. Abin da nake tafi da shi yau zuwa ga saƙo ne zuwa ga ɗan uwa musulmi, musamman Sheikh Murtala Asada da ke Sokoto, dangane da maganganunsa akan Matawalle, wato ƙaramin ministan tsaro kuma tsohon gwamnan jihar Zamfara, bisa irin zarge-zarge da yake masa da abin da ya kamata al'ummar musulmi mu lura da shi a cikin wannan al'amarin. Na farko, mu dai musulmai ne wanda muke bin Alƙur'ani tare da bin Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam. In kuwa haka ne, to tsakani da Allah, abin da ya kamata mu yi shine mu yi abin da Allah subhanahu wata'ala umarce mu, ba abin da wani yake faɗi ba. A wa'annan rigingimu, ko in ce ta taɓurzar da ake yi tsakanin mutane guda uku, wato abin da ya shafi maganganun shi Murtala Asada, da abin da yake da alaƙa da maganganun shi Minista Bello Matawalle, da abin da yake tsakanin maganganu na Musa Kamirawa, da kuma abin da ya shafi maganganun shi Bello Turji. Dukanmu musulmai ne, mun imani da Allah subhanahu wata'ala, kuma mun imani cewa za mu mutu mu koma zuwa ga Allah. Abin da nake so in mana tunasarwa a kansa da nasiha shine mu ji tsoron Allah subhanahu wata'ala dangane da dukkan abin da muke furtawa. Za mu koma gaban Allah, kuma Allah zai tambaye mu akan maganganunmu, kuma zai hukunta mu a kansa. Don haka dukkanmu, da ni da nake magana, da ku da kuke sauraro na, da kuma ku da kuka yi maganganun nan, ina fatan Allah ya sa wannan saƙo nawa ya cin muku. Wayannan mutane guda huɗu da na zana sunayenku, Allah ya sa ku ji wayannan saƙo nawa. Mu sani Allah subhanahu wa ta'ala ya hana duk wani mutum musulmi ƙarya. Allah subhanahu wa ta'ala ya hana duk wani musulmi ɓoye shaida. Allah subhanahu wa ta'ala ya umarci kowane musulmi da yin gaskiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya umarci kowane musulmi ya goyi bayan gaskiya. Wa'annan abubuwa da wa'annan zantuttuka duka suna cikin Alƙur'ani, Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi. Wajibi ne mu kasance akan umarnin Allah tare da ɗa'a wa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Babu shakka wannan ƙasa tamu tana cikin matsaloli masu yawa, kuma tana cikin haɗurruka masu daman gaske. Duk abin da ya kamata mu tashi mu tsaya a kayi shine abin da zai kawo mana zaman lafiya da kwanciyar hankali don kaucewa zubar da jini na al'ummar mu da ake ta yi a wannan yanki. ‘Yan uwana musulmi, mu ba da dukkan goyon bayanmu da haɗin kanmu akan abin da yake na gaskiya, mu kauce ma abin da yake kinibibi ne ko gulma ne ko kuma zato ne. Duk waɗannan suna daga cikin ababe da Allah subhanahu wata'ala bai son ya ga musulmi na aikata su. Tsakani da Allah, Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana a cikin Alƙur'ani inda yake cewa a cikin Suratul Hujurati, sura aya ta 6, sura ta 49 in ba na manta ba, a cikin jeren surorin Alƙur'ani mai girma, Allah subhanahu wata'ala yana cewa: ya ayyuhal ladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Allah subhanahu wata'ala ya ce, ya ku da kuka yi imani, idan wani fasiki ya zo muku da wani labari, fatabayyanu, a wata ruwayan kun fatasabbatu, wato ku nemi tabbatuwar labarin. Wannan kira ne da Allah subhanahu wata'ala ya keɓe muminai da shi, wanda suka yi imani da Allah, suka yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Babban malamin musuluncin nan, Allah ya ji kansa da rahama, Sheikh Jabir Aljazairi ya rubuta wani littafi mai suna Nida'atul Rahman ila Ahli Iman, wanda ya kawo ayoyi guda 90 da wani abu wanda suke magana akan abin da ya shafi ya ayyuhal ladhina amanu. Duk sanda kaga Allah subhanahu wata'ala ya keɓe kira da cewa ya ayyuhal ladhina amanu, malam ya ce to tabbas Abu biyu ne zai faɗi, babu na uku a ciki, ko zai yi umarni ko zai yi hani. Don haka ina mai jan hankalina da dukkanku akan wannan ayar cewa da Allah yake yi, in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Idan wani fasiki ya zo muku da labari, to ku nemi tabbaci, ku nemi bayani, ku nemi bincike. An tusibu qauman, don me? Kar ku cutar da wasu mutane, bi jahalatin, da rashin sani, fatusbihu, sai ku waye gari, ala ma fa'altum, akan abin da kuka aikata, nadimina, kuna dan da na sani. Yanzu duk abubuwan nan da Malam Murtala Asada ke faɗa, wasu suna yarda ne kai tsaye saboda shi malami ne na addinin Musulunci. Wasu suna yarda ne kai tsaye saboda suna ganin ba zai yi ƙarya ba, ai malami ne mai karantar da Alkur'ani. Kuma tsakani da Allah, gaskiya ba haka al'amarin yake ba. Wannan ayar fa ta sauka ne akan sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda yake jin Qur'ani ɗanye ɗanyarta daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sanda aka saukar da ita. Amma da ya zo da labari, Allah subhanahu wata'ala saukar da wannan ayan domin ya nuna mana cewa duk abin da wani ya faɗi dangane da wani, to ba abu ne da za mu kama mu karɓa mu yarda kamar a cikin Alkur'ani muka gani ba. A'a, abu ne da ya kamata mu ɗauka mu yi aiki da shi wajen me? Wajen binciken menene gaskiyan wannan magana. Amma da yawa mutane ba haka muke ba. Da zarar mun ji wani labari, da zarar mun ji wani bayani, to tashi muke mu ɗauka mu yadda cewa lallai wannan abun haka yake, musamman idan malami ne na addinin Musulunci ya faɗi wannan labarin. Yau har ya kai ga ɗan ta'adda wanda yake garkuwa da mutane, ko wanda yake safaran miyagun makamai, ko wanda yake safaran miyagun ƙwayoyi, shi ma in ya faɗi labari ana ɗauka a yarda. Ta yaya al'umma za ta ci nasara tare da ɗaukar labarin maƙaryata? Ta yaya al'umma za ta gane abin da ya dame ta tare da ɗaukar labarin maƙaryata? Lokaci guda kuma da zarar an ɗauki labarin, sai ka ga mutane suna ta yaɗa wannan labarin, suna ta yaɗa shi, suna nuna cewa wannan abun tabbas haka yake. Wanda wannan tsakani da Allah kuskure ne, bai kamata ba, bai dace musulmi ya aiki da irin waɗannan ba. Idan har ka zama musulmi da kake aiki da ɗaukar labari daga kaji shi ka yaɗa ba tare da tabbacin gaskiya ne wannan labarin ba, to wallahi billahi ka saba mu wannan doka ta wannan ayan a cikin Alkur'ani mai girma. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗa a wani hadisi, yace: "Iyyakum wazan, ina muku kashedi da zato, fa inna dhanna, lalle shi zato, akzabul hadis, mafi ƙaryan zance ne, zance ne wanda yake mafi ƙarya. Ina zaton kaza ne, ai ina zaton kaza ne, ai ina zargin sa da kaza, ina zargin sa da kaza." Duk wannan abun, wallahi summa wallahi, ba daidai ba ne ga musulmi wanda yake da imani da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai dai idan musulmi na da wani interest don neman wani abu, ko don neman wani biyan buƙata, ko don neman yardan wani, to shine zaka ga yana irin wannan. Amma zato, ka riƙa zato ma mutane wadda baya da kyau, ba daidai ba ne, wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya hana, ya ce: "Ijtanibu kasiran min adh-dhanni", ku nisanci mafi yawan abin da ke zato ne. "Inna ba'd adh-dhanni ismun", sashin fa zato, inji Allah subhanahu wa ta'ala, ya ce zunubi ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: "Wala tajassasu", kada ku riƙa bibiya kuna bincike, kuna binciken aibin mutane. "Wala yaktab ba'dukum ba'da", kada sashin ku ya ci naman sashi, kada sashin ku ya gulman sashi. Ayuhibbu ahadukum, ayuhibbu ahadukum, shin ɗayan ku yana son an yi akula lahma akhihi mayitan, ya ci naman ɗan uwansa da ya mutu? In dai ko ba za ka iya cin naman ɗan uwanka da ya mutu ba, to Allah ya ce fakrihtumuhu, to ka kyamaci wannan abun da kake yi na cin naman mutane. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, inji Allah. Inna Allah tawwabur rahim, Allah mai tuba ne mai jinƙai. Ba daidai ba ne musulmi ya tashi tsaye akan abin da yake zato, ya tashi tsaye akan abin da ke zato, yana kuma ɗorar da shi kamar da gaske akan mutane. Wannan turka-turka da ke tsakanin Malam Murtala Asada da Matawalle, tunda ana cewa maganan nan ya je kotu, to don girman Allah, al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mu daina yaɗa maganganu akan wannan abun, mu kuma kame bakinmu daga shiga irin waɗannan maganganu, mu tsaya mu ga menene hukuncin da kotu za ta yi. Kuma shi Malam Murtala Asada ya ji tsoron Allah akan harshensa, ya ji tsoron Allah akan kalamansa akan bayin Allah.
Domin wallahi billahi, wa'annan kalamai da kake zuba su akan mutane daban-daban daban-daban wanda kake zargin su, wasu in sun yi shiru, wasu in sun ɗauki mataki, wallahi subhanahu wa ta'ala Allah sai ya yi hisabi akan wa'annan abubuwa ɗin nan. Don yawanci abubuwan nan zato ne, ba yaƙini ba ne, ba tabbas ba ne, ba gaskiya ba ne, kuma a riƙa yaɗa su a cikin jama'a. Yanzu a shekarun baya an yi Malam Sheikh Sunusi Khalil a Kaduna da ya ɗauko irin wannan zato-zaton ya tara akan Mejo Hamza Al-Mustapha. Aka dinga tirka-tirka a ƙasar nan, aka ta yin cakwakiya a ƙasar nan, mutane da yawa suka ɗauki wannan zance suka riƙa yaɗawa kamar da gaskiya. Amma daga baya da Mejo Hamza Al-Mustapha ya je kotu, sai magana ta canzu. Sai da Sunusi Khalil ya fito ya bada haƙuri akan waɗannan maganganun da ya yi. A baya dama shi Mejo Hamza Al-Mustapha yana zargin cewa wani ne, soja ne, General Kazaure, ya ɗauki ɗawainiyan bashi kuɗi ta hannun shugaban ƙasa Obasanjo akan a ɓace shi. Ya ce bai yadda ba, ya tafi kotu. A lokacin mun bibiyi maganar nan ƙwarai da gaske, wadda har ta kai mun zauna da shi Mejo Hamza Al-Mustapha, muka tattauna da shi, muka ba shi shawarwari. Kuma wallahi ya bayyana malam ƙarya yayi wa Mejo Hamza Al-Mustapha. Don haka, don Allah, menene abin daɗi a ce yau ga malami mai limancin juma'a amma kuma makaryaci ne a bainar jama'a? Menene abin riba? Abin da za ka faɗe shi ba za ka iya kare shi a gaban alƙali ba. Wallahi in ka zo masallaci kana ba da takardu da bayanai 1000 akan wani, wallahi ba daidai yake da ka je gaban kotu inda za a maka tambayoyi akan abubuwan da kake faɗa ba. Lauyoyi ne fa ƙwararru za su tambaye ka akan waɗannan shaidu da kake bayarwa. Amma kana da shaidun, to ka bari a je kotu mana. Allah gata malam, ka bari a je kotu. In an je kotu sai ka fito da shaidun a can ka musu bayani, inda za a maka tambayoyi don a tantance gaskiyar shaidarka da ƙaryarsa. Shi ma Matawalle a tambaye shi. Kai in ya kama ma, ina kira ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da mataimakinsa Kashin Shatima, don Allah in ya kama a kafa kwamiti irin yadda aka yi kwamitin Oputa panel, aka yi kwamitin Oputa panel. Don Allah in ya kama a irin wannan kwamiti akan wannan kadiyar na matsalar tsakanin Malam Murtala Asada da ma duk wani mutumin da Murtala Asada ya zarge shi da cewa ɗan ta'adda ne ko yana goyon bayan ɗan ta'adda, don Allah a kawo su gaban panel ɗin nan domin 'yan arewa ko 'yan Najeriya su fahimci me ake ciki. Don Allah ba ma a tsaya ga maganan kotu ba, a kafa panel tukun. Kafin in panel ta tabbatar da ga abin da yake faruwa, al'umma kuma a riƙa yin live, 'yan ƙasa suna gani. Domin wannan harkan tsaron nan wallahi ba harkan wasa bane, an zubar da rayukan al'ummar Najeriya da yawa. Kuma abin ya tsaya arewa ne, kamar akwai wani munafunci da ake ma arewa, kuma ya tsaya akan musulmai ne, kamar akwai wani makirci da ake akan musulmai, ana ƙoƙarin a rage yawan mu. Kuma hayaniya da kai komo da bankaura ba zai sa a gano bakin zaren magance matsalar ba. Saboda me? Akwai hannun munafikai masharanta a cikin al'amarin wanda suke ƙoƙarin rusa duk wata hanya da za a gano bakin zare don magance wannan matsala din. Don Allah, al'umman Najeriya, musamman al'umman arewa da musulmi, lokaci yayi da za mu haɗa kanmu don takaita yawan zubar da jinanan al'ummarmu da ake yi, wanda ba su ci ba ba su sha ba. Tun da yanzu gwamnati ta cire hannunta akan batun sulhu, ta ce yaƙi da ta da 'yan ta'adda. To abin da muke so mu gaya masu ɗauke da makamai, kar ku ɗauka wani malami da ya shigo tsakaninku ya ce ai sulhu ya yaudare ku. Wannan labarin ya zama na kuma kun ji gwamnati ta fasa batun sulhu, ta koma batun yaƙi, saboda an dawo da Christopher Musa, wadda lokacin da aka cire shi a shugaban rundunar sojoji, sai da Reverend Matthew Kukah ya nuna ɓacin ransa da abin da aka yi musu na Kiristoci ba su amince da sauke shi da aka yi ba. Kuma bai taɓa magana akan sauke wani soja da aka yi akan kujerarsa a Najeriya ba. Kuma bai taɓa nuna abin nan rashin amincewansa da wani babban jami'in tsaro ko wani musulmi da aka ayyana wani abu mai muni aka sauke shi akan mukaminsa ba. Bai taɓa magana a kai ba. Yanzu duk Najeriya babu wani malamin addinin musulunci da ya fito ya ce ya yi Allah wadarai da sauke shugaban jam'iyyar APC a Umar Ganduje da aka yi, ko wani malami ya fito ya ce ya yi Allah wadai da sauke da minista babban ministan tsaro Badaru da aka yi, babu wani malami a arewacin Najeriya ko a kudanci na musulmi da ya fito ya ce ya yi Allah wadai ma wannan abin da gwamnati ta yi. Domin a cikin policyn gwamnati na harkan gudanar da mulki, kuskure ne wani mutum ya shiga musu cikin harkan gudanar da mulkin su lokacin da suka sauƙi wani, don baka san me yasa suka sauke shi ba. To amma su Kiristoci suna da bakin magana, kuma kullum abin da ya shafe su za ka ga sun ɗaukaka shi, abin da ya shafi al'umman musulmi za ka ga babu ruwansu da shi. Mu kuma a cikin musulmi za ka ga duk wani abu da aka musu za ka ga an tashi tsaye. Yanzu ɗiban yaran da aka yi a makarantar Niger ɗin nan na yaran Kiristoci, duk ga inda malamai da wai ana tashi, "Bring back our girls." Amma idan mu abin ya shafa, ba za ka gan suna magana ba. Kuma yau an dawo da Christopher Musa da yake da aƙidan babban ministan tsaro, da yake da aƙidan yaƙi, shi kuma Bello Matawalle yana da aƙidan sulhu. To fa ba zai taɓa yadda su zauna tare a ofis su yi aiki ɗaya ba, sai an kawar masa da shi. Shi yasa muke tsoron abin da shi Malam Murtala Asada yake yawan yi da wannan ƙungiya na Kaltum Alim Bajitami da ƙungiyoyin Hausawa zalla. Ba za ka taɓa ganin sun kafe hoton Malam Murtala Asada sun aibanta shi ko sun soke shi ba. Kai ka ce kamar akwai wani kulli a tsakanin su tare, wanda wannan abun yana daga cikin abin da ke tada wa mutane hankali masu nazari da bincike a cikin al'amuran da ke faruwa a arewacin Najeriya. Yanzu ka dubi abin da Malam Musa Kamura wannan ya faɗi. Yayansa mutum ne mai sai da makamai, harkan sai da makamai. Gashi an kama shi tare da mai harkan sai da ƙwaya, tare aka kama su, aka kawo su ake musu interview a gurin 'yan sanda. Amma ba za ka taɓa jin ran da Malam Murtala Asada ya fito ya magana akan mutanen da suke mu'amala da sai da bindigogi a jihar Sokoto ba. Zan tuna muku wani abu in kun mance, jama'a. Lokacin mulkin Jonathan, in ba na manta ba, an kama fa Abbas Jega, ɗan jihar Sokoto ne, tare da wasu 'yan Iran sun shigo da makamai, bindigogi da bama-bamai da rigan kariya daga harsashi, kwantena 27, wadda aka yanke masa hukunci. Ina jin ko lokacin Umaru ko lokacin Goodluck Ebele Jonathan, na manta, amma dai a lokacin aka kama, lokacin mulkin wayannan mutane aka kama shi da wasu mutanen Iran, an yanke masa shekara 15 a gidan yari, kuma har yanzu na gidan yarin, bai gama zaman gidan yarin ya fito ba. Wayannan makamai da aka kama shi da shi, to an san so nawa Abbas Jega ya samu ya sulale uce da makamai zuwa jihar Sokoto ko ya kawo su cikin arewacin Najeriya? Yanzu kwanan nan jaridar Rariya ta bayyana wani mutum da aka kama mai safarin makamai daga Plateau zuwa Zamfara. Amma irin wayannan masu irin wayannan harkokin, ba za ka taɓa jin ran da Murtala Asada ya magana a kansu ba. Duk wata nasara da gwamnati ta samu, kai ko rufe gidajen kera bindigogi da aka yi a Filato wajen gidaje guda biyar, wallahi ba za ka taɓa jin Malam Murtala Asada ya magana a kai ba. Ba za ka taɓa ji ba. Kuma kullun zargin sa wani ɗan ta'adda, wani ɗan ta'adda, wani ɗan ta'adda, wallahi akan musulmai ne. Ba za ka taɓa jin yayi zargin wani Kirista da ta'addanci ba. Kuma akwai ɗumbin Kiristoci da aka kama da harkar safaran makamai a wannan zirin Neja, Nasarawa, Plateau da kuma Zamfara. To don Allah jama'a, da irin wannan ɗabi'ar, da irin wannan hali, za a samu hanyar magance matsalar da yake damu wannan al'umma? Tsakaninmu da Allah, don Allah mu yi iya abin da za mu yi, mu yi iya abin da za mu yi, mu haɗa kanmu, mu nazarci abin nan bisa ilimi da hangen nesa. Kar mu riƙa ruɗuwa da duk wani wanda ya fito domin ya ankarar da mu, sai a jefe shi da ɗan ta'adda. Domin ya ankarar da mu hanyar da za a samu kwanciyar hankali, zaman lafiya, sai a jefe shi da ɗan ta'adda. Mun san fa an yi irin wannan abun akan Sheikh Abubakar, Dr. Abubakar Mahmud Gumi. Dr. Gumi an zarge shi sanda ya fara bibiyan gano me matsalan da ya kawo harkar ta'addancin nan. Domin in har ba ku iya gano bakin matsala ba, to wallahi ba ku san da za ku warware matsalar ba. Domin cuta, in baka gano inda cutar take ba, to baka san ya za a yi kai maganin da zai warkar da cutar ba. Gano matsala shine farkon hanya na warware matsalar. To lokacin Dr. Gumi ya shiga cikin Fulanin nan, yana ƙoƙarin binciken menene, yana bin Hausawa menene abin da ya faru, domin a bi salsala a magance matsalar nan, aka jefe shi da cewa ɗan ta'adda ne. Ya fita a cikin maganar nan, aka dinga yaƙi da kashe mutane ba ƙaƙƙautawa a cikin wannan ƙasa tamu mai albarka.
Don Allah, don Allah, jama'an Najeriya, ina hankalinmu yake? Mu kalli mana abubuwan da suke faruwa a duniya da irin rigingimun da suke tunkaro ƙasarmu da abubuwan da suke faruwa da sauran ƙasashen musulmi a duniya. Don Allah, ba za mu kai hankalinmu zuwa ga abin da yake da kyau, mu haɗa hankalinmu guri ɗaya domin magance matsalar da yake gabanmu ba? Shikenan, kowa ya ɗauko wani abu, za mu kyautata masa zato ba, sai dai mu munanta masa zato. To Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa cikin Alƙur'ani, ya ce: "Wa ma yattabi'u aksarahum illa dhann." Da yawa yawan su mutane ba sa bin wani abu sai abin da yake na zato. Inna dhanna, Allah ya ce shi kuma zato, la yughni min al-haqqi shay'a, baya wadatar da gaskiya da komi. Zato wallahi baya kaiwa zuwa ga gaskiya akan komai, ba zai taɓa wadatar da kai akan gaskiya ba. Zato ne, ina zaton wani, ina zargin wani, ina zargin wani, ina zaton wani, ina zargin wani, ina tuhuman wani, wallahi ba zai taɓa wadatar da kai komai ba, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Sai Allah ya ce: "Inna Allah, lalle shi Allah, alimun bima yaf'alun, alimun bima yaf'alun." Allah ya san duk abin da kuke aikatawa. Duk abin da muke aikatawa, Allah subhanahu wa ta'ala ya sani. Wallahi in baka ji kunyar duniya ba, a lahira zaka ji kunya, domin Allah ya san meye gaskiya. Allah ya san meye gaskiya, kuma ya san masu mana wa'annan abubuwa. Shi kansa Trump ya faɗi cewa ƙasar Amurka ta hanyar USAID ɗin nan sun taimaka wajen ɗaukan nauyin 'yan ta'adda a cikin ƙasarmu. Da Amurka da USAID duk suwaye? Kiristoci ne, jama'a. Me yasa ba za mu fahimci me ake mana ba? Me yasa ba za mu fahimci me ake mana ba? Me yasa ba za mu buɗe idonmu ba? Me yasa ba za mu yi tunani da hankalinmu ba? Amma abu in ya kama na zato ne, ko a ce wani malami ne faɗa, shikenan sai a tashi a yadda. Irin abin da aka yi Mejo Hamza Al-Mustapha, duk al'umman Najeriya sun yadda cewa eh, an haɗa kai da shi za a kashe mutum 1000 manyan arewa. To yau ga Al-Mustapha na nan na hidimarsa na yawansa, mutum dubu nawa ya kashe? Ko mutum 100 bai kashe ba. Kai, ko mutum ɗaya Mejo Hamza Al-Mustapha bai kashe shi ba a Najeriya. In kuma da wani wanda ka san Mejo Hamza Al-Mustapha ya jagoranci kashe shi, don Allah ya fito a sanar da mu. Kuma ga malamin na nan da ransa a Kaduna, ba mutuwa yi ba. Allah ne ya daƙile haskensa. Kuma wallahi Malam Murtala Asadu, duk abin da kake yi na zargin mutane akan waɗannan abubuwan da bai kamata ba, wanda bai dace ba, illa iyaka ya kamata a sa bincike ne, a riƙa aiki na hankali da tunani, ka ba da jami'an tsaro haɗin kai domin gano matsalolin, amma ba wai ruɗa al'umma da kawo cece kuce a cikin al'umma. Wallahi ba zai warware wannan matsalar ba. Shi yasa Allah ya umurce mu a cikin Suratul Ma'ida, ya ce mana mu zama masu adalci, masu shaida da gaskiya, kada ƙiyayya da wani mutum ko gaba da wani mutum ya sa mu kasa masa adalci, in ji Allah. Ya ce mu yi adalci, adalci shi fi kusa da tsoron Allah. Allah subhanahu wa ta'ala abin da ke so mu zama masu adalci, masu gaskiya, masu amana, masu goyon bayan gaskiya, masu kaucewa ƙarya, masu ƙin goyon bayan ƙarya. Abin da duk ya faru na gaskiya, ko akan abokin gabanmu ne, to mu goya masa baya. Abin da duk ya faru na ƙarya, ko akan wanda muke ƙauna ne, mu ƙi yadda da goyon bayansa. Wannan shine abin da Allah yake son musulmi mu zama akai. Kuma don Allah mu tashi a cikin wannan al'amarin, mu kalli yankinmu, mu kalli al'ummarmu, mu kalli al'amuranmu, domin mu haɗa kai domin magance abin da yake damun mu. Ina mai roƙon Allah subhanahu wataala ya datar da mu, ya zaunar da ƙasar mu lafiya, ya ƙara wa shugabanninmu imani, ya rage musu kaifi na dafin zalunci a cikin zukatansu da ayyukansu. Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a tsakaninmu da kuma wannan ƙasa tamu mai albarka. Ba mu da wata ƙasa da ta wuce wannan. Idan an kore mu duk inda muka je a cikin wannan ƙasa, to sunan mu baki, sunan mu yan gudun hijira. Don Allah, jama'a Najeriya, mu haɗa kanmu. Fitina ba ta da addini, fitina ba ta da ƙabila, fitina ba ta da yanki, fitina ba ta da ƙasa. Duk inda ta zo sai ta zubar da jinin al'umma, kuma jinin nan in ta tashi zubarwa na kowa na iya shafansa. Don haka mu haɗa hannu, mu haɗa hankali don magance dukkan matsalolinmu. Ina fata Allah subhanahu wataala ya zaunar da wannan ƙasa tamu lafiya. Wannan magana ta tataɓurzar tsakanin Malam Murtala Asada da Matawalle, Allah muna roƙonka, Allah ka kawo mana ƙarshen ta, Allah ka bayyana mana gaskiya, ka kuma bayyana mai gaskiya, Allah ka tabbatar da gaskiya a tsakaninsu, Allah ka zaunar da mu lafiya, ka kuma daidaita dukkan al'amuran da ya gagara a cikin wannan ƙasa tamu.
Ina muku fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.